Assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar jaruman TikTok kuma 'yar kasuwa Rahama Sa'idu ta yi hatsari da mota. Jarumar shafukan sada zumunta na TikTok kuma 'yar kasuwa ta tabbatar da cewa ta hatsari da mota kamar yadda ta sanar a shafinta na sada zumunta. Jaruman ta ce ta yi hatsari kan hanyarta ta dawo gida, ta nuna hatsarin ya girgiza ta matuka, sannan ta gode wa Allah da bata samu rauni sosai ba. Na fito lafiya ba tare da wani mummunan rauni ba, kuma hakan ina godewa Allah sosai, in ji ta. Rahama Sa'idu ta kara nuna cewa ta imanin cewa wannan rayuwa ba ta tabbas, kuma ta tabbatar da haka bisa wannan lamari da ya faru da ita. Kara da cewa lokuta irin wannan abu yana faruwa tunatarwa ce ta gaskiya game da lamarin rayuwa. Ta godewa Allah da ya kare ta da rahamansa. Ina so in godewa Allah da kariyarsa da kuma rahamansa, zai iya zama mafi muni amma ya ce ba yau ba, cewar sanarwar da ta wallafa a shafinta na sada zumunta. Daga ƙarshe jaruman ta roki duk wadda ya karanta wannan saƙon nata ya gode wa Allah kowace rana, domin tashi da komawa gida lafiya ita ce babbar ni'ima. Kamar yadda ta rubuta yayin wallafar bidiyon hatsarin da ta yi, ta ce na yi hatsari a hanya ta ta komawa gida, kuma gaskiya abin ya girgiza ni. A cikin dakika kawai komai zai iya faruwa. Na fito lafiya ba tare da wani mummunan rauni ba, kuma akan haka ina godewa Allah sosai. A wani lokuta muna aukar rayuwa wani abu, amma lokutan irin wannan suna tunatar da mu yadda ta kasance mai raunin gaske. Ina so in gode wa Allah da kariyarsa da rahamarsa, zai iya zama mafi muni amma ya ce ba yau ba. Ga duk wadda ke karanta wannan, kada ya manta ya gode wa Allah kowace rana, domin tashi da komawa gida ta ce babban ni'ima da muke yawan mantawa da ita. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.